Fina-finai biyar da za su fito ranar Lahadi wa'anda suka yi kyau. Na farko wanda zan baku love story ne wanda ana rikici. Wannan love story ya ɗauko sabon salo, ba irin wai irin love story da kuka sani bane irin su Sayyara. Wannan fim ɗin ya fi Sayyara abin tausayi da kyau. Wannan fim ɗin Sarƙaƙiya, idan kun kalli Da Dark, to wannan fim ɗin Da Dark 2 ne. Akwai 1 ɗinsa Saƙo aka fassara shi, amma wannan 2 ɗinsa ne. Idan kana so ka sanya kalar yanayin fim ɗin yake, ka je ka kalli 1. To amma kuma 2 ɗin nan fa ya zo da salon da ba kwa tunani, saboda me? Fim ne wanda sai ya taɓa ma zuciya dole, saboda shi fa namijin ya fito akan kabila ne, irin kabilar da ya fito a fim ɗin kaskantacciyar kabila, ita kuma ta fito a kabila mafi daraja a wannan fim ɗin. Kuma gashi sun haɗu rayuwar makaranta, ƙarshe suna samun ƙalubale kala-kala a rayuwarsu kai, saboda ba a yarda da aurensu. Fim ɗin nan ya taɓa zuciya kuma ana rigima dole, kun sanya rigima saboda ya fito a ƙabila kaskantacciya, dole ana masa kallon kaskantacce. Kun ga dole a yi rigima a fim ɗin nan, kuma fim ɗin ya ɗauko irin abubuwa na taɓa zuciya. Gaskiya ku kalli fim ɗin nan. Na biyu kuma Marasa Ji. Shi kuma Marasa Jin nan, shi kuma jari wani matashi ne wanda ya kasance irin an kama sa akan an masa shari ya kashe MLA ake cewa ya kashe sa, an masa sharrin haka, sai aka kama sa aka kai sa gidan yari, alhalin kuma ba shi ya kisan nan ba. To a gidan yarin ma saboda ana so a kona kes ɗin, sai bin su ake ana kashewa. To shi kuma ya kasance irin matashin nan ne wanda irin ya gagara, ya iya irin faɗan boxing da su me. To gaskiya yana da wahalar sha'ani sosai matashin nan, ba sa iya kashe sa, ya gagara. Sannan kuma fim ne wanda ya kasance akwai irin faɗa sosai da abin tausayi. Gaskiya wannan fim ɗin ma sabon fim ne, sannan ya ƙayatar. A gidan yarin an rasa yadda za a yi da shi, da ya fito ma aka rasa yadda za a yi da shi. Fim ne na tashin hankali sosai. Duk wanda yake so ya kalli tashin hankali a fim, to ya je ya kalli fim ɗin nan, shi ma ya haɗu gaskiya, a je a kalle sa. Sai kuma Azababbe. Shi kuma wannan Azababben irin wani ma'aikaci ne aka kashe masa mata. Da aka kashe masa mata, kawai ya koma irin shaye-shaye, yana aikin sa dan sanda. Ƙarshe aka dakatar da shi daga aiki saboda wannan shaye-shayen da yake yi. Gaskiya wannan fim ɗin fa shi ma ya kyau. Ƙarshe tsabar shaye-shayen da yake makancewa, to da makantan nan tasa yake nemo waɗanda suka yi masa wannan kisan. Kai, akwai fa fina-finai a zababbu wannan satin ranar Lahadi, a je a kalli wannan. Sai kuma Ɗan Gata. Shi ma Ɗan Gata ya yi masifar kyau sosai. Ɗan Gatan nan shi ma mutum ne wanda ya taso a hannun mahaifinsa, mahaifiyarsa ta rasu a haɗarin mota. Shi ma kuma gwagwarmayar da yake yi akan ya za a iya samu kansa, ya samu aiki, ya samu abin yi. Ƙarshe ya samu wani aikin kamfani, ya haɗu da soyayya. Ƙarshe ya gano cewa a kamfanin akwai makarƙashiya, a nan ake kuma gwarama a fim ɗin, shi ma a nan ake rigima. Sannan ya gano cewa wannan wacce yake soyayya da ita 'yar uwarsa ce. Shi ma fim ɗin nan ya ƙayatar sosai, shi ma gaskiya a je a kalle sa. Wa'annan fina-finan kar ku bari a baku labari. Sai kuma Ƙarshen Cakwakiya. Wannan Ƙarshen Cakwakiyar, kan kowa ya manta, wannan fim ne hamshakan Bollywood wannan fim ɗin. To wannan na biyunsa ne, shine last one ɗinsa, Ƙarshen Cakwakiya. Kuma kun ga yadda fim ɗin ya ƙayatar da mu ranar Lahadi. To gashi na an kawo Ƙarshen Cakwakiya, ƙarshen fim ɗin kenan. Gaskiya wannan fim ɗin shi ma labarin sa ya kyau, kun ga yadda ya sha gwarama. To ku je ku kalli na biyunsa, gashi na samun muku shi cikin sauƙi yadda za ku nema.